Yanzu za mu ɗora wancan sati da muka to ana mana magana dangane da abin da ya shafi abin da ya shafi a tabbatar da abin da Allah yana kawo mana misalai a kawo kanmu in ya halatta a ba Allah shirka. Sai ya ce zaraba lakum matsalan min anfusikum, ya buga muku misali a ƙashin kawo kanku. A gani ko ya ce hallakum mimman malakat aymanukum, hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka, daga cikin abin da daman ku ta mallaka, ana kaddara ta da bayi. Akwai wani mai muku shirka a cikin al'amuran ku dangane da abin da daman ku ta mallaka. Kaga kana da bawa ka sayo shi, rana ya ba mu misali, sai ce zai yiwu wannan bawan naka a waye gari dukiyarka, shi fa dukiyarka ne, amma a waye gari dukiyarka tasa ce, gidanka nasa ne, rigarka ta sawa tasa ce, in ka sa ya sa, in ka kwaɓe ya kwaɓe, takalmin ku, har ma a wani gun ya kawo ce har da iyali. Bawanka da ka siyo ko yaronka da ya mana gwarance kamar sun ga ko da sabon gari wanda suke da iyayen gida, to wannan yaran gidan naka yan dako a shagonka zai yiwu su zama komai su ma nasu ne? Zai yiwu iyalinka nasa ne? Ko da a gidan misali a gidanka zai kwana, ko da safe za ka fita kasuwa ka ce hajiya sanaya, sai ta ce ina nan ina gyarawa na hula zai fita kasuwa, dan jira, matarka ce, amma yaron ka zai tafi kasuwa, ina dan gyarawa ne zai fita. Zai yiwu? Ka gani ya zama kuma ita wannan matan naku, iyalin naku, ta khafuna khifatukum anfusakum, suna taka tsantsan akan lura da shi kamar yadda suke kaffa kaffa wajen kulawa da al'amarinka. Alhaji ya za a yi, me za a yi? Can sai ka ji ce dan gudidi ya haƙuri ina zuwa, me zan kawo ma? Eh, kayan ka suna nan na goge ma ga gurin kaza. Zai yi mutum ya iyalinsa haka? To Allah yake gwada mana saboda hankalin mu ya ɗauka dan mu gane yanda bai san shirka. An lura yanda bai san shirka. To kaga wannan shi kaɗai ya isa kwatance. To da ya gama kawo manzo Allah wannan misali, su kansu san bai kansa an sa wanda bai faɗa ba ya ce ba zai yiwu ba. Wani ma ya ce wannan ai ba misali ba ne, da waye zai yadda da wannan? Yawwa, kai ma ka yadda ba za a yadda da wannan ba? Eh, amma dai Allah ya kawo misali kuma ya gwasa ne, tunda su wasu a wajen su annabi suke faɗa da shi ba Allah ba. Gani suke kawai hikimomin magana annabi ne yake tsarawa. In ya gama faɗa ya ɗaure su cif da hujja ya ce da waye zai yadda da wannan? Kai ka taɓa ganin inda aka yi haka? Wannan misali ma ai bai ba. To sai Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna anna al-haqqu min rabbihim amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala. Wannan kuma wani irin misali ne wannan? Ai ba ma shi kima. An lura irin haka zai gawa ce to an dai kama su kuma sun ɗauri da hujja. Wannan burutsu ba shine ba da amsa ba. Ba da amsa shine zai ce eh za su yi haka da bawansu da dangane da abin da ya shafi iyalinsu, ko kuma a'a. To nan ne Allah yake so ya gane. Idan za ka yadda to shi ma ya yadda a yi masa shirka. In ba haka yadda ba to ka sani ya fi ka kyamar a yi masa shirka. Ka gani ko? To kamar haka. To saboda haka wancan sati aka ba mu wannan misali. To da Allah ya gama ta inda za ka gane ba lalle ne in dukkaninsu sun yadda ba, sai Allah ya ce kazalika nufassilul ayati, haka muka saba warware hujjoji liqaumin ya'qiluna, ga masu aiki da hankali. Duk mai hankali ya san me ake nufi. Wanda bai aiki da hankali kuma sai ya ƙi amfanuwa da shi, ya burtso da wata magana ta daban, sannan kuma har wala yau ya nemi zai ɗauki hankalin wasu. Kaga shi ya ruɗe ya ruɗar. An lura? Kamar yanzu misali abin da yake faruwa dangane da abin da ya shafi sosai da hafizahullah ko? Kaga ai suna bayani ne akan ni'imomi da Allah ya musu, kuma duk masu ji sun san me ake nufi, amma sai mutum ya zaɓi wata gaba, sai ya zaɓa, sai ya amfani da ita wajen ɗaukar hankalin na tare da shi, domin ya san in aka ƙyale kowa ya fahimci wannan magana ta Sayyid, to an gane lalle wannan wani bawa ne na Allah na musamman, kuma abin da aka yi ɗin nan Allah ne ya yi. Saboda haka su ba su yadda ba, ai su ruɗe su ji kun ji mutumin nan magana da yake faɗa, kun ji ta kwa, ai ba mata da amfanin ji. An lura dan me ya amfanin sauraron ƙarya kaza, wai ka aje iya inda sai gutsuro din ya wada ga kare ko sai su hana mutanen su ji, Su kuma su faɗa abin da suka ga dama daga abin da suka jiyo. La tasma'u li hadha alqur'ani kenan. Wal gaw fihi la'allakum, kan ku saurari wannan qur'ani kamar yadda aka faɗa lokacin annabi. Wal gaw fihi, ku kawo lagau, ku yi wargi, ku yi rudu a jiki, ku kawo hauma hauma, la'allakum taglibun, kila ku yi nasara. To ba zai yiwu ba. An lura? To irin wannan ne shi ma. To sai Allah ta'ala ce bal ittaba alladhina zalamu anfusahum bishirki, wa'inda suke wa Allah shirka a tauhidi ne ko a nubuwa ne ko a imama na jagoranci. Ya ce to ittaba'a ahwa'ahum, sun bi son zuciyarsu ne. Bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum, wa'inda suka zalunci kansu da shirka sun bi ahwa'ahum, son zukatansu ne, biduni hujja, yawwa, ba tare da wata hujja da ta ce su bi wannan da suke bi ba, wa dalilin, ba tare da wani dalili da aka ce ku bi wannan ba. Suka ce an ce misali in a imama ne, as-sahabi kan nujum, ai duk ɗaya. An lura? Kamar da aka aiko manzan ƙarshe, in mutum ya ce to shi da yanzu dai yana nan ne tare da annabuwa ne, ya yarda Prophet Muhammad din duk ɗaya ne, ya leƙa littafin wancan annabin, ya leƙo littafin, ya leɓi Qur'ani, in ya ga dama ya yi aiki da ayar Qur'ani, ya ga dama ya ɗauki na wancan annabi. Kaga yana taba'idi kenan, irin yadda malaman fiqh suke ce ko yana taba'idi kenan. To amma shi manzo Allah mujtahidi ne, fatawa ke yake fitarwa ta abin da ya shafi kana da zaɓi a kai, a umarni ne na ƙarshe wanda manzo Allah ma sun taɓa haka da wani daga cikin sahabbai. Ya yi wani aiki, manzo Allah ya ce haka, ya ce ai sai kawo hujja da Linjila ta Annabi Isa. Sai ce ta ai wannan an gama da ita, ko Isa ya zo yanzu ni zai bi, ko Isa ya zo da annabtarsa da risalarsa da saƙon da aka aiko shi da shi yanzu an gama, wannan ne sabon abin gannan. An lura? Na san mun taɓa wannan magana da wani kirista da ke ce masa ita duniya an ka kaddara ka ɗauke ta kamar Najeriya. Ina gaya masa Annabi Isa a wajen mu duk ɗaya ne da shi da Annabi Muhammad, illa iyaka yanzu annabi shi ne tenuwarsa ce. Sai na ce masa yanzu kamar Najeriya, in an ce ka lissafo shugabannin Najeriya, iya wanda ka sani, da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, akwai wanda bai yarda zai yi shugabancin Najeriya ba? Kowa ba yana da tsarin sa ba? Eh. Sai na kama ce yanzu kaga Buhari ne, lokacin Buhari ne muka ce ne, kuma Jonathan ne ya sauke ce, amma yanzu ai ba lalle ne abin nan tsare-tsaren da Jonathan ya rubuta ba ya zama Buhari a kai da tafi. Nasa yana nan aje, ta iya ya sake zana nasa. An lura? Idan mutum ya wani aiki ya ce ai haka Jonathan ya ce za su wannan da Buhari na ce, amma Jonathan ya tashi daga shugaban kasa? A abin da ya tsara ɗin nan ya tashi a banza, ba an bi shi ba da ya ce an bi. To balanta ne wannan shi Allah ne da kansa ya aiko Prophet Muhammad ya ce yanzu tenuwarsa ce, yanzu abin da ya ce shi za a yanzu Annabi Isa ba tenuwarsa ba ce ba, amma abin da aka yi wancan lokaci an yi shi a matsayin bauta Allah. Amma yanzu da Yesu Almasihu, kamar yadda ka san da Jonathan da sauran 'yan Najeriya yanzu na ƙarƙashin Buhari, sai na ce masa to da Yesu Almasihu da duk al'ummar duniya yanzu na ƙarƙashin Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai shiru, sai ce mana ai mu da ba haka ake ce mana ba, mu kawai an ce ku musulmi kun ɗauki kawai kawai duk wanda ba baya biyayya ga Prophet Muhammad, ba ma ku yarda da Annabi Isa annabi ba ne ba. An lura? Na ce a to wannan ba haka ba ne ba, sai dai in yanzu baka yarda Jonathan ya taɓa shugaban ƙasar nan ba. Ya ce eh, ai yanzu dai ya gane abin da yake ne. To kaga wannan shine, kuma mu malam Zakzaki shine ya sanar da mu wannan abin da kake ji nake gaya maka, kuma haka muka ɗauke ku all gaba ɗaya. A gani ko ma'azurai kuke in kuka nace wajen bin abin da ya shafi Annabi Isa, in muka takaita wajen kawo muku wannan saƙon. Sai a yanzu da ka gaya muka ga ina gane yanzu mutum ya za yana ƙarƙashin yana yanzu Buhari, ka ce kai a tabo har yanzu Jonathan ne shugaban ƙasar ka, yaya ka gani? In aka yi wasa kila ma a turo da shi da Jonathan din a tafi da su ko. To shi ne daɗa ko Annabi Isa a salamun alai in yau Annabi Muhammadu ta waye ya fita daga annabta, Allah ya soke haka Allah yi. Ko Annabi Isa din inda zai wa Annabi Muhammadu tawaye, to yanzu ya tashi daga ba annabi, an soke haka Allah ya ce da ya ɗau alƙawarin su cewa idan annabin ƙarshe ya zo za ku sallama masa, suka ce a gani ko, ya ce a ƙaratun ƙalu a ƙararna. Ka gani ko, ya ce kun furta kun yadda in ya zo kun tashi daga kowane ba annabi kan a bashi annabta yadda aka gaya masa. To fa akwai annabin ƙarshe zai zo, yanzu ma za ka yi mana aikin sanar da al'umma ne cewa yana zuwa, shi ya amsa. In kuma abin ya bayyana kana lokacin ka kai fa yanzu ba annabi ba ne, shine annabi. Sai ce sun yadda a ƙaratun ƙalu a ƙarna, to shikenan sai a bashi annabta. To wannan fa shine abin da yake A faruwa. Ka gani ko? To shine wannan bawan Allah da yake faɗa ne ma, sai ya ce eh, lalle ya fahimci wannan magana dalla dalla yadda take ci. To wannan shine ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi wa malam Zakzaki, shine yake wayar da kan al'ummar musulmi akan haƙiƙanin addini, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, tsarin da Allah ya tsara mutane akai ɗin, to shine na haƙiƙa. Amma duk wanda ya zo ya tsara ku akan wani abu wanda ba na Allah ba, zai dai gama faɗa sai ku ji dai duk gashi nan. An lura? To wannan alal aƙalla shine. To shi yake ce mana sun bi biduni hujjatin, ba da hujja ba, wa dalilin, ba tare da wani dalili ba. Ka gani ko? Fi hali kaunihim bi ghairi ilmin, akan tuwansu jahilina, jahilai ne, ba tare da ilimi suke abin da suke ba. Fa man yahdi man adalla Allah. Yanzu ina muku tambaya, wanda Allah ya ce batacce ne, waye sai ce shiryayye ne? Wanda Allah ya ce shiryayye ne, waye sai ce batacce ne? To wannan shine hakikanin fassara wannan aya. Fa man yahdi man adalla Allah, wane ne ya isa ya kira wanda Allah ya kira shi batacce da shiryayye? Waye isa? In ma nan duniya mutum ya bi ɓanna, an ce ku bi, ku ne akan daidai. In an je lahira mala'iku suka ci ƙugun mutum, sai ka zo ka ƙara tsaya masa ka ce kai a daidai ba suka rayu. An lura? To ashe kaga ba Allah ne, ai ba mutum ne yake zaɓa kansa daidai ba, daidai ɗin Allah ita ce daidai. Kamar yadda aka ce mana halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama wa haramuhu kazalika. Abinda annabi Muhammad ya ce halal ne, halal ne har tashin kiyama. Abinda annabi Muhammad shi kuma ya haramta haram ne har ila har a busa ƙaho. Amma lokacin annabi Isa akwai wata haram ɗin da lokacin annabi aka mai da ita halas, akwai wata halal ɗin da lokacin annabi Isa, lokacin annabi aka mai da ita haram. Kaga ashe dukkanin sauran annaba daga Adam zuwa Yesu Almasihu, haramun ɗinsu ba haramun ce ba damin da'imin ila yawmil qiyama, halalin su ba halal ce ba har ila yawmil qiyama. Dan me annabi Muhammadu in ya zo sallallahu alaihi wasallam zai iya cancanza? Yanzu inda muƙaddara a ce waye ma shugaban ƙasa yanzu, yawa a ce ya ja gaba, ko a ce daga shi ba sauran shugaba da za a Najeriya kuma an ban maha abada, to shine za a ce halarcinsa shine halal har Najeriya ta ƙare, haramcinsa shine haram har Najeriya ta ƙare. Amma yanzu ya labarin halarcin Buhari? Yanzu ba ya rufe boda ba? To in ya ga dama ja gaba yana iya buɗe boda. Kaga ashe haramun Buhari ba haramun mace ba ila ƙarewar Najeriya. An lura? Sannan me ya halasta? Ku ce ya halasta jinin mu, halaluhu kenan ko? To shi ma ja gaba in ya ga dama zai iya cewa shi kuma ya haramta zubar da jinin musulmi. An lura? Kaga halalu Buhari ba halalin ce ba ila karewar Najeriya. To amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka yi kotun, duk abin da ya kawo nan da ake samun burza-burza ai akan yan jumudun wancan lokacin, sai su ce ai su lokacin annabi Musa Isa kaza. Sai annabi Muhammad ya ce musu ai ko Isa in ya zo yanzu mu zai bi. An lura? Yanzu misali akwai abin da ya shafi littattafai da muke da shi na fiqhu, risala amaliya ta mujtahidai, ko yanzu in ka auna za ka ga in ka ɗauki tahrirul wasila na Imamu Khumaini quddisa sirruhu, in ka ɗauko tahrirul masail na Sayyid Khamenei, za ka ga wani guri wanda Imamu Khumaini ya ce bai halarta ba, sai da kamar shi kuma yanzu ya ɗauko ya ce kaza yanzu ya halarta. Kaga haramu Khumaini a risala ba haramun ce ila karewar izuwa zuhur sahibul asar wa zamani ba. Dan me? Akan maslaha aka ɗora abin daman na rayuwa gaba ɗaya. To saboda haka za ka ga abin da ya shafi hukunce-hukunce na Imamu Khumaini, yanzu ana iya samun ikhtilafat da hukunce-hukunce na Sayyid Khamenei. Wani gurin Imamu Khumaini sai ya rakasa, an lura? Wani guri inda ya rakasa yanzu kuma Sayyid Khamenei shi kuma sai ya shaddada. Wani gun kuma da Imamu Khumaini shi kuma ya shaddada, yanzu shi kuma Sayyid Khamenei sai ya rakasa. Akan yi haka. Kusan ta'ewa a cikin bikin Imamu Khumaini mata ba sa gadon ƙasa, ƙasa mata ba sa gadon ƙasa. Amma yanzu a fatoyin Sayyid Khamenei mata suna gadon ƙasa. An lura? To tambaya, inda mu ne a Najeriya da Yahudawa suka yi mana riyan gaba na cewa wakilai suna canza maganganun Sayyid, ko To inda yanzu ne ya za a yi da mutane? Ya ce sai gwamnati Islam su kuma ne sak a ranar bisa masara ta iya manukwancin da ake karatu ya gaya musu, yanzu za mu ce da mutane su kaza, amma ta iya zuwa nan gaba wannan hukuncin namu ya koma kaza in kaza ta faru. Ku kuma ba da ku aka yi karatun ba, daga Imamu Khomeini su manya manyan almajiran suka yi wannan, ya fidda wannan fatawa, suna riƙe da wannan magana da ya faɗa. Sai kaza ta faru, ce to yanzu hukunci kaza kenan zai dawo kaza. Sai suka ɗauko wancan kaza da ya ce, sai suka daɗe suka ce yanzu wannan kaza ɗin ya tashi daga aiki. Ce a tabbau ba mu yadda ba, kun canza maganar jagora. Haka za a ce ita wancan da suka kawo tasu ce? A'a, dama akwai ta. Wata rana su sai suke karatu ko suke cewa Imam Khomeini ya taɓa da fatawa, ni kowane hukunci ne na ɗan manta daidai hukuncin, amma ya ce muƙaddara a ce a sararin samaniya akwai mutane, a sararin samaniya akwai mutane irin mu, to da su kuma zai mu ce wannan hukuncin nasu kaza ne, inji Imam Khomeini. Ya yi hukuncin a sama lokacin ba mutanen a sama, to muƙaddara yanzu a samu mutane a sama, sai gwamnati ya ce ga hukuncin su kaza yanzu su kuma Iraniyawa ne suka tashi suka koma sama, inda manzo Allah ya ce law kana al-imanu bi surayya la yanaluhu rijalun ko min Salman ko min Farisa, ko da imani zai koma surayya da zama. Ya ce manzo Allah ya ce billahi ladhi mazajen Farisa sai sun ɗauko sun dasa a ƙasar su. Malaman sunna ba duk sun san wannan abu, amma yanzu ka duba yadda wai mutane suka rufe ido suke ta zagin Iran kaza kaza kaza. Duk wannan hadisan sun sani, a bakin su ma muka ji tun kafin ma shi a ta bayyana, duk su muke ji suna faɗa kafuwar daular musulunci. Amma yanzu daga cikin su da suka yi tawaye sai suke zo kuma suke gyara manzo Allah wannan magana. Sai ce ai ƙasar kafirai ce, ƙasa arna, irin ƙasar arna. To ma dai arna ne, manzo Allah ya ce ko da imani zai koma surayya da zama, ya rantse da Allah Farisa sai sun dasa shi a ƙasar su. Faruwa abin da yake faruwa Iran yanzu gaskata manzo Allah ne ko ƙaryata manzo Allah? In mutum ya ce kafirai ne mutanen Iran, manzo Allah ya gaskiya kenan? Yana nufin manzo Allah bai gaskiya ba kenan. To ya kamata a cire hasada. Lura? To Allah da Allah wancan misali ne na kawo mana na me ya jawo maka sun bi son zuciyarsu bi gairi hujjatin wa dalilin fi hali kaunihim bi gairi ilmin ay jahilina faman yahdi yawa man adalla Allah. Yanzu wanda manzo Allah ya musu shaida ya ce ko da imani yana surayya, wallahi mazajen Farisa sun ciro shi sun dasa a ƙasar su, ko suka kafa daula islamiyya wanda kafiran duniya sun yarda musulunci ake bi, kuma ba sa so irin sa ya je. Akwai wani bawan Allah jiya da muke tattauna yake cewa sun kai wa wani bawan Allah wani ayatullahi ne ziyara, sai yake ce musu Yahudawan duniya sun yi wa al'ummar musulmi tsari na raba kai da kacaccala al'umma da rigima a cikin gida, wanda nan da shekara 3000 sun ce ba sa buƙatar su ƙara sake wani tsarin. Za a dinga ta rayuwa haka, musulmi su da haɗin kai har abada ya dai su ta dambe a tsakaninsu. Ya ce amma suka dafa kai suka ce kash, Iran ta lalata musu wannan tsarin, ya sun sake sabo. Lokacin da suka yi sun ce nan da shekara 3000 ba su buƙatar sake sabon wani system ɗin da za su ɗora al'umma musulmi a kai, inda za a ta hauragiya ana ta ruɗu. Suka ce amma Iran ta lalata musu wannan tsari. Annabi ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? Law kana al-imanu bi surayya. Eh, ka gani ko? To sun ce Iran ta lalata musu. To kaga yanzu in kana maka tambayi wane ne zai maka shaidar Iran musuluncin gaske suke, tambayi Yahudawa. Ba Allah ne ya ce mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Yanzu Yahudawa sun yarda da Iran, Amerika da Isra'ila sun yarda da Iran. An tambayi Benjamin Netanyahu cewa wai a wannan yaƙin da yake faruwa tsakanin Falastinawa da Isra'ila, menene babban problem ɗinka? Ce ake Iran, Iran, eh, dinga faɗa a ya kusa Zariya ma sai ake Iran, Iran, Iran ce babban matsalar su jama'a. Amma me zai sa waɗannan mutane su rufe ido? Hasada min inda an fusihim ne. Ka gani ko? Hasada ce kawai da kuma tsautsai na shiga wuta. Domin tabbas duk mutumin da ya rufe ido yake rigima da malam Zakzaki, gaskiyar magana zan gaya muku, dan wuta ne shi, dan wuta ne shi. Kan ma in bata lokaci ko gara ce mun na yi hauka alabai shi, kuma in mun je can zai ce ida ma an faɗa.
Amma dai lalle duk mutumin da ya zage dantse yana faɗa da Malam Zakzaki ko kuma sai ya ƙaryata wani abun da yake faruwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutuƙa ya mutu aka shi dan wuta ne. In ya mutu a haka dan wuta ne shi. To kaga ya kamata mutanen nan su tsaya su dan kwakwafa tunani, ko kuma su mabiyansu da aka yi musu a bana maimakon linzami ma aka sa musu ragama. Ka san ai gane linzami ko? Linzami ya haka ake, yana da space ɗin buɗe baki. Ragama fa kaga haka ake ɗaure baki ko da hancin yana rube, ba ma da a buɗe baki. To ragama suka sa musu suke jan su. Ya kamata su yi musu rangwame da ragwaman nan ko saboda mutanen su rinka ganiya. To in ma dai ba su gane ba, wannan dai ita ce haƙiƙanin iya gaskiya. Kuma ba wai tunƙaho muke ba, kuma ba wai mun ce da mutum shi kafiri ba ne ba ko? Tunda idan mun ce mutum dan wuta ne, ba yana nufin mun ce ma kai ba musulmi ba ne ko? Ba akwai ma aya da Allah ya ce fawailil lil musallin? To waye musulmi? Ba mai sallah ba? To ya ce wuta ta tabbata ga masu sallah, amma sai aka kawo dalili. Me dalili aka faɗa? To ni ma abin da yasa na ce duk wanda ya mutu yana faɗa da Malam Zakzaki shi dan wuta ne, ba wai ina nufin kai ba musulmi ba ne ba. Yawwa, ba ina nufin kai ba musulmi ba ne ba, amma dai lalle mutum ya mutu yana faɗa da Malam Zakzaki to shi dan wuta ne. Yake ce mana ai ladil lahum ba'da idlalillahi lahum, ba wanda ya isa ya shirye da su bayan Allah ya batar da su. Nan gurin abin da nake so na gwada mana, wa man yahdi man adallallah, wa ya isa ya shirye da wanda Allah ya batar? Sukan kawa kan cewa wai in aka yi ma kamar yanzu mu kaga ai muna kawo abubuwa ko kila wani ya ce tab ai ina wannan ai sun yi nisa, ai ba yanda za a yi ma wannan su shiryu. Wa yan shi'a? Ai kawai tsakaninka da yan shi'a haka yadda ka saurare shi, saboda Allah ya riga ya bar da su. Kamar ya sun gaya mana magana su mun ce ba mu gasu ba ko mun kawo ta mu ta sha musu ƙwaƙwalwa, sun ga ta danne ta sai su ce wato a ina ai wanda ya riga ya bata ya nisa, ina ku tashi mu tafi, ba za a yi ba, tashi mu tafi kawai, ai wannan ba ma za su gane ba. Alhali kure shi fa gai an lura, amma sai ce ta ya bata tun ya ga muku ai ba in ka saurare shi aka ba ya halakar da kai. Kamar yaya da ya za ya halakar da kai? Eh, ko dai ka halakar da kanka kai, ko ba an ce mana iya rofin da kai ba? Yawwa, in ka iya abin da ka sani ka fitar mana da hujjojinka, ka zo ma mu baka namu kuma a hankalce, ko ba mu ce maka dole sai ka karɓi namu ba. Kamar yadda kai ma bai kamata ka ce dole sai mun karɓi naka ba, kuma dan ba mu karɓi naka ba ba za ka ce mana mu batattu ba ne. Dan menene? Ai ga hujjar da muke bi, ko mun gama hujjojin mu dama ce aka hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku ka dalilai in ku masu gaskiya ne. To kaga wannan ita ce ka'ida abin auna. Bari mu wuce jama'a, ina sa a gane wannan wa man yahdi man adallallah, abin da ake nufi wanda Allah ya ce masa in yayi kaza shine shiryayye, wanda yayi wannan kaza din to shine shiryayye a wajen Allah, ko da duk duniya ba ta yayin wannan kaza. Ba manzo Allah ya ce man sarrahu an yi haya hayati wa yamutu mamati wa yadkhulul jannati allati gharasaha rabbi falyuwala aliyyin min ba'di, wanda yake so ya rayuwa irin tawa akan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kamar da kuke cewa an sallame ku kana wannan salatin, amma da tunda kuke cewa bari in gaya ma sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mana waya mutu mamati, ya mutuwa irin mutuwa ta sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, waya da kullum jannatin lati garasa harabi, ya shiga aljannan nan da Ubangiji na ya dashe ta da abubuwan sha'awa, ya ce faliwa la aliyyin min ba'di, inda ahli sunna kake so ka rayu. Yace Allahumma salli ala Muhammad wa ale. To ya ce fal tuwali alayhim min ba'di rasulillah, kai wilaya ga Ali, to kai ne ahli sunnati allura wal hidayati. Ka lura ka zama ahli sunna wal hidaya, yanzu kai ne ka shiryu bisa tafarkin Annabi. To jama'a, wanda ya ba Ali a wajen Annabi wane ne shi? Ahli sunna, sunnatu man? Sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya saba wa Ali a wajen Annabi a sunansa batacce. To duk wanda manzon Allah ya ce innan shine shiyayye, in duk duniya ya ta ittifaqi ta ce batacce ne, ba wanda ya isa. Wanda kuma wancan aka ce wanda bai ba Ali ba shine batacce, in duk duniya za ta yi ittifaqi akan kin bin Ali suka ce kuma shine shari'a. Ba man yahdi man adallallah, Waye isa ya mai da su shiryayyu? Waye isa? To wannan shine ka'ida. Ba wai batun mutum ya ƙi yin abu ba sai Allah ne ya hana shi. A ba haka ba ne ba. Tunda ya baka dama, man yuridillahu bihi khairan yuwaffiqu lid-dini. Duk wanda Allah ya nufe shi da alhairi sai maza gamdakatar da addini. Yawwa, to yanzu ba addini annabi Muhammad aka aiko da addini ba? Ai kaga mu ba wai muna rayuwa ne ta fatara ba, ba annabi, ga Qur'ani, ga wasiyar annabi. To Allah ya riga nufe mu da alheri, aiki kawai rage mi. Kai ma in ka nufa kanka kuma da alheri, kai kuma sai kai riko da addini. Abin nan, udkhulu fi silmi kafa, sai ka riƙi addini sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ko ta ko ina naka. Alal akalla bari mu ce ya ce yake cewa abin nan, ai la hadin lahum ba'da idlalillahi lahum, ba mai shirye da su bayan Allah ya kira su da batattu. Yawwa, yanzu ne na san an gane insha Allah. In mutum kuma ya ci gaba da wancan yan jabariya din can, to yanzu in sun je lahira sai su nemi lauya, domin ko lalle sun wa Allah ƙarya. Allah bai tirsasa mutum yayi kafirci dan dole, bai kuma tirsasa mutum yayi addini dan dole. La ikraha fid-din, qad tabayyana rushd min al-ghayyi. Yace ba tilas a addini, amma dai gaskiya ta bambanta da ƙarya. Qad tabayyana rushd min al-ghayyi, ba dole a addini, amma gaskiya ta bambanta da ƙarya. Wannan shine abin da ita ce ka'idar Allah ta'ala. Bai tilasta a yi imani, bai kuma tilastawa a yi abin da ya shafi akasin imani. Zaɓi ya rage na mutum, ka gani ko? Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Amma nan ba mashi'ar Allah, kaga ita ma tana mai da ita faman sha'a, ai faman sha'a Allahu bihi falyumin, sai ya imani. Faman sha'a Allahu, wanda kuma Allah ya so a gare shi, falyakfur, sai ya kafirce. Ƙarya kuke yi. Kai aka saka wa ragama ko an kunce ka kana gidan kurkuku, ce in ka ga dama tafi gida, in ka ga dama kai zaman ka a nan. Har yanzu ka ce waza ne ya tsare ka, ada ya wasa ka kwa. Allura ya ce in ka ga dama ka tafi gida, an ka ga dama kuma kai zaman ka a nan. Allura to haka yake ayi. Allah ta'ala ya saki kowa. To shikenan, bi gairi ilmin yake ce mana wa zalika haythu tarkihim hatta dallu. Wannan haythu tarakahum hatta dallu, Allah ya ba su da kansu ba'da an anadu alhaq, da dalilin sun yi jayayya da gaskiya. Allah ya ba su da kan. Na farko, ba a isa a kira su da shiryayyu ba. Na biyu, ba su isa su yi wani aiki da ake kiransa shari'a ba, domin mai shari'ar shine Allah ta ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sun ƙi bin Annabi Muhammad, ya za a su samu shari'ar Allah? Da 'yan dabarun suke rayuwa, to har abada ba za a ga daidai ba. Kamar rayuwar gwamnatin Najeriya, ai ba Allah take ba. Wa man yahdi man adallallah, waye isa ya shiryar da wanda Allah ya ce masa je ka ka gani ya iya yin abin daidai? Yanzu ko uban mutum ne ya ce masa je ka ka gani, ya in ya fita zai ga alheri? Yawwa, to balle Allah ya ce da mutum je ka ka gani. To fa man yahdi, waye zai gwada masa yanda ya yi daidai, rayuwarsa daidai? To duk in Najeriya in za su haɗu, in duk kafaran duniya su haɗu, ba su isa su tsara Najeriya abin da za ta dawo daidai ba. Daidai din Allah ne, kuma bawan Allah da Allah ta'ala ya tayar, kuma tun kan ya zo an gaya mana cewa komai zai ya mutse ya rikirkice, al'amari ba za ta daidaita ba sai a hannunsa, ita kuma al'umma ta ƙi. To tunda shi ne aka yi dan ya daidaita al'umma, ku ga waye suka isa su zaɓa ya gyara masa ƙasar nan? Babu. Sai wanda Shehu Dan Fodiyo ya faɗa. To shine ba wata mafita a Najeriya, ga ta nan guda ɗaya, ta kuma al'umma ta ƙi. To daɗa shikenan, yake ce mana wa ma lahum min nasirina, kuma ba su da masu taimako, yadfa'una al'azaba anhum, wanda za su tunkuɗe musu azaba. Ba mai taimaka musu ya tunkuɗe musu azaba ta Allah. Ba wata rada da Allah ya sa musu da za su hana wannan musibar da take sauka a Najeriya. Yanzu Najeriya tana da wasu waliyai nata, eh, su ce ya Najeriya ki mana kaza, ki mana kaza. Waliyan Allah su ne ya roƙi Allah ko? To su waliyan Allah yanzu cewa za su yi, Allah in wannan bala'in shi zai sa al'ummar Najeriya su dawo su bi ka, Allah ƙaro, Allah ƙaro. Kai kai an ce mai ya ƙara tashi, dala ta sama, ai kaza. Su kuma waliyan Najeriya su yi a tura su Ka'aba, a wane ne na kusa da gwamnatin, a cika jirgi a gaisa a zubi, su yi saukar Qur'ani, su yi menene, duk abin da za su yi. Amma kan su dawo ma a ce mai ya ƙara tashi, a ce inna lillahi wa inna, Malam ko kuma da ni ta mai ya dace ce a ba haka ba ne ba. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wani mai ba su gudunmuwa. Nasir din ga yana shi kadai ne. Shi kuma cewa in haka ne zai sa al'umma ta yi kwana, kuma haka din ne. Tunda sai suka ce kar kai fatan Allah ya gwada maka abin da zai sa dan Najeriya ya zo ya riƙe addini hannu biyu biyu, bala'in bala'i ne. Sai ko gashi ka gani yanzu mutane nawa ne suke fatan ina ma dai sun yi shahada. To kaga ai magana sai ta tabbata, ina ma dai ba mu zo wannan lokacin da ake ciki ba. Ga ka da iyali, ga 'ya'ya, ka tashi baka da ko kwandala a jihu. In ka fita kuma in ka je kai leburanci, yanzu kuɗin leburanci bai ciwa da mutum gidansa, saboda wanda za ka yi leburancin ba za su iya biyan ka abin da za ka zo ka ci da gida ba. Ka gani ko a Najeriya? To wannan bala'in gashi nan karo shi kuma ake ta yi tun kafin shekara 15 ina gaba da ta wuce aka kafa kwamitin noma ko shekara hakima nawa a duniya a gidan Malam Turi, ai ta ɗan daɗe, ta kusa 20 da wani abu ko da biyar ma. Ta a tun lokacin da aka kafa kwamitin noma ko wanda sai da ce yan uwa su tanaji abinci za a yi yunwa. Ta yanzu gashi yunwa ta zo, ko ba a yi na ana cikin yunwa yanzu. Kaga sama da shekara 10 wani abu ya gaya mana gata ta zo. Ina masu ƙarya ta sai cewa shi ba ne abin da yake faɗa ba daidai ba ne. Yanzu nan bai zo ba, gashi ta bayyana. Ka gani ko? Ya ce musu ku gama salafiyar ku da izalar ku, ƴaƴan ku shi'a za su. Ina masu faɗa da malam Zakzaky? Ya ce ku gama salafiyar da izala, ƴaƴan ku shi'a za a yi, ƴaƴan ku shi'a za su yi. Ka san wannan magana ce suke so su ƙaryata. A san ce sai ba wali ba ne ko? To in sun yi sai su ƙaryata. In ganin da ake kamo murƙusa murƙusa ƴaƴan. Wannan ita kaɗai wannan karama ai ta isa ko? Ku gama izalar ku, ƴaƴan ku shi'a za su yi bi mai shi'a tillahi. To wannan abin da shi ne suke so sai sun hana, inda suke ta borin gunya, za hau na kada, za hau wane ne da wane ne da ya tsumburbura. Kaga mutum wai wa'azi yake, yana ta zazzara ido, yana ta huci, yana gumi, yana magana yana zazzara ido, yana gona ya kaza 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 ya kaza kaza. To yi haƙuri Alhaji mai na kada, ka gani ko mai na kada kada mage ma yanka ba. To shine ya dame su yake ta faƙin haka ne ko? Wa ma lahum min nasir, ba su da mataimaki, yadfa'una al'azaba anhum, wanda zai hana wannan azaba ta zo. Da mun raba addu'a muna yi ce kaga yan shi annan sun je sai da ƙara jawo mana bala'i. Ya aka kuka san Allah yana karɓar namu? Kuma ku dage mana, in mun yi sauka 10 sai ku yi 100 ko? Amma ya ce yan shi nan ne wata addu'a ce da su du'a Khomeini, wai Khomeini ma suke cewa suna da da'a Khomeini da junction, wai junction, wai junction ba wanda yake junction din ce a wajen su ko tana haɓar tension da ai tension ko wai junction da sauran addu'o'i manya manya da ake faɗa. Ka lura su kuma sun karanta ba ta yi ba. To layi ne ba kuɗi a ciki, ko kuma recharge card na MTN ne ya suka tura Glo zai shiga. Yawwa, in ka ɗauki addu'ar mu ma an kai a banza, yadda ka san ka ɗauki recharge card na MTN ka sawa Glo zai shiga. Dole sai an sai da Zahara in ce maka gaje ka yi. An lura, je ka karanta wannan, insha Allah matsalar ka za ta warware. Amma in ka zo in ka faɗa zai maka tausaya maka ce mata ta can tana ta fama, an ce sai an mata aiki. To yanzu muka ce ma je ka karanta jaushu, Allah ya bata lafiya. To kaka ɗauka wai shi a iya wannan ne ai maka baka. Kada ka ɗauka wata matsala kuma in ta taso za ka ƙara ɗauka, yadda in ka zo mun ƙara ce ma to je ka yi. Allah Allah, sai dai in ka zo mun ƙara ce ma to je ka ita ma ka yi. Amma ita ma ka sani ba ita kaɗai ce. Dan kaka je ka ɗauka kai ta dannawa ka gabata ka ce oh da dai an ce yaushe ɗin nan wallahi an ce ko dutse aka zai gushe, to ai ba mu baka izini ba. An lura, sai da izini ai in ka yi za ta yi. An ce wai wata tsofa ce ko yan fashi ne suka tare hanya, take tana ta ko kulhuwa lawo ce ne ya karanta ko wacce ce ma wanda daga cikin ku ya sani ko da yan fashi suka turke sai ce oh su ko wace ce ta ce an tsufa na yawa sai la ilaha an tsufa da muka karanta. An lura, ba abin da yake samu mu. Ya ɓarawa ya ce iya me kika ce? Ya ce a can ne sai isa an tsufa.
Tun ga mu shawo kwana nake ta yi ka Allah haɗa mu da ku, ashe yanzu dai ta daina aiki. Yace to iya ta miki aiki, yanzu ku ji an sallame ku, li'ila ta muku aiki. An lura? To ina haka, kar ka je an baka izini akan mata ka bata da lafiya, ka karanta dandanin ta daga ce kai mala addu'a shi shi'a sun bani wata, sai wani abin ya mai kuma sai ka karanta ka gaba ta ka ce ba ta yi, a ce a iya wannan ne dama aka gaya ma, ai izinin iya na wannan aka baka, kuma haka Allah ya ga dama. An lura? To saboda haka wa ma lahum min nasirin ɗin nan tana aiki akan irin waɗannan abubuwa. A karanta addu'a Allah ya yi bala'i sai masu wulaya. An lura? Musamman a wannan halin da ake ciki na san sai an ƙaryata Allah. To kuma sai ka roƙi Allah ka ce Allah ƙaryata min kai, Allah ƙaryata min kai, ka ce za ka taimaki mu ne da Allah, Allah kaka taimake su, Allah kaka taimake su, ka ba su kunya. Sai ya yadda ina to sai a dinga ta fafata kaga addu'a shiru. Wa ma lahum min nasirina. Amma mu yanzu daga sai ya ce a karanta, ƴan uwa su karatu, a lazimci addu'a kaza, da an fara sai ka gani. To yanzu Najeriya tana yin normal da sai ya ce kowa da nan zai kwanta ya rinka salatin annabi goma goma. Da Allah an sha wahala. Kan ka rufe gida ka tabbata ka tsaya ƙofar gida ka yi salatin annabi 10, a gaya ma salatin da za ka yi, sai a rufe gida. An lura? Da safe kila kan gari ya waye har sun ga maka babban buhu na shinkafa ɗaya da katar na indomi da na taliya da na ya yake da suna da menene ma na makaroni. Ko da ka makara dai da safe yana nan ƙofar gidanka. Kana buɗe ƙofar gida kana fitowa za ka ganta aje, sai dai ka ɗauka. Masu aiki na Allah ta'ala sun ga sun nan gaba ba ka za a yi, sai dai ya yi jama'a sun shiga gida a sa har za su ta yawo. Kuma da yake mu muna da nizami, tsari, unguwa, majalisai, gidajen ma duk suna hannun yan uwa dama. Gidaje nawa ne da ku? A ce miliyan 4 ne. Ya ce to a tura musu buhu miliyan 4, katan na indomi miliyan 4, na taliya miliyan 4, kaza kaza, da galan na mai. Kowa sai dai gari ya waye ka buɗe gida ka gani a ce wannan fa da yaushe aka yi, kai ma baka sani ba. Yanda muke yawo mu liƙa fastoci muna fari Zakzaki da dare dai wayo gari ku wasu ku ta yage mana. Amma na san shinkafa wannan ba za a ture su ba, ko da gwada hoton sai a jikin buhun nan ba za a ce dala na yan shi'a ne a tura za a gwada. Zai yiwu in ba kai ka ce ba ka so mata ka ce kai Alhaji, Alhaji da gwalo da Allah ka shigo mana da shi mu ma ci, in kai ma ka ci Alhaji da gwalo. To da dare wannan shine. To wata rana insha Allah Najeriya za a wayi gari da ire-iren waɗannan abubuwan ƙofar gidan mutane. Ba wai ina faɗa ne wai ba da labari don a ji daɗi ba, sai an yi haka a nan ƙasar. Sai dai ka wayi gari ka ga abu a ƙofar gida da wata ƴan leda kuma emblem an yi masa sayinin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. An lura? Sai ka buɗe emblem ɗinka, kuɗin cefane ne har Ramadana ya wuce baka buƙatar komai, komai da komai kuma an zama maka shi na ƙofar gida. Wannan abin zai faru a Najeriya, amma kan ya faru to fa za a gwala, kuma gashi nan ana gwalawa a gani ko. Amma da an samu canji duk wani lokacin ma mu duk muna ƙarƙashin kabari. Duk wanda ma mafi yawan wanda za su sha wannan rikitibar su ne suke ta zagin mu yanzu, inda mu ba kaiwa za mu ba. Su da suke riƙe wannan zagin mu din da la'anta su za su sha wannan rikitibar, sai dinga ce oh Allahu akbar, ka tunawa ne na unguwarmu, haka mutanen nan da muke ta zagin su, Allah ka ƙara masa ni'ima a aljanna. Ƙwarai kuwa mu muna can lokacin nan insha Allahu jinin mu ya muku amfani a gani ko da wahalhalun da aka sha. Sai dai ko irin 'ya'ya da jikoki kam a to su wannan ƙila su kai a gani ko. To daɗa wannan shine sai yake ce mana faƙin waje haka, ai ƙawwim waje haka, ka tsaye da a fuskarka, ai za ta ka kenan. Abin da ake nufi da waje haka liddini, ka miƙa fuskarka zuwa ga addini. Haka kawai fuska haka ake nufi a gani ko. Kamar inda ake cewa ɗin can laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirra ko man taqa. Ba birru ba ne ba ku miƙa fasakun ku zuwa ga mashriqi wal magharibi. Abin da ake nufi ba sallah ce kadai aikin alheri ba, ba ma shine birru ba, tafarki ne na samun tabbata akan birru. Ita abin da ya shafi sallah shine aka ce walakin birra man ittaqa. Abin da ake kira da birru shine wanda ya bi dokokin Allah a kowane, ba Allah ne ya ce a sallah ba, ya ce a azumi, ya ce a kisasi, ya ce a yi abin da ya shafi kisasi na abin da ya shafi in an cire kai, an cire ido ko kunne ko jiru, Da sauransu. Ya zama an yi bayan kisasi. Ku tuna mun ɗan da Allah jama'a. Ko ya suna ne ma haka? Juruhu qisar annafsu bin nafsi yawa. A gani ko? Wal aini bil aini wal anfi bil anfi ɗin nan. Wal juruhu shi kuma aka ce qisas. In an cire kunne a cire kunne. In an cire ido a cire ido. An lura? In kuma rauni ne shi kuma ya yi kisasi. A gani. To sai an da ana irin waɗannan abubuwan. Sannan Allah zai saurari al'umma. To shine waƙin wajhaka lid-dini hanifa. Baɗoɗar. Addini hanifan baɗoɗar. Ai ma ilan alal batili. Ka miƙe sak kar ka karkata zuwa ga ba daidai ba. Ka gani ko? Ma'ilan anil batili ilal haqqi. Ka bar batil ka bi haqqi. Man huwa al haqq? To shine miƙa kai zuwa ga addini hanifa, batsotsar hanifa. Ka gani? Shine ma'ilan anil batili. Mutum ya kauce wa ba daidai ba, ilal haqq, ya bi haqqi. Fattabi fitratallahi. Ka bi dokokin Allah. Ilo ne ce ba haka ake fassara nan ba. To ni haka na ce, haka mai littafi ya ce. Ittabi fitratallah ay khilqatihi, halittar Allah, Allah dai fatarar nasa alaiha, wanda ya ɗora mutane a kanta, ala tilkal kaifiya, irin wannan kaifiya. Ma'ana Allah ta'ala ya halicci bayinsa domin ya zama tana cewa an kaɗaita ibada zuwa gare shi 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 kaɗai. Don haka Allah ya halittu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me? To shine fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Bai halicci mutane da aljan ba sai dan to ka bi fitrar halitta. Fitran halitta ne dan ai bautar Allah. To kawai ka yi bautar Allah da wannan a manufa. Fa innal insana yajidu min a'maqi nafsihi al-i'tiqadu bi wujudi ilahi lil kauni. Me yasa aka ce fitrar nas kadai taka Allah? Kowane mutum a cikin zurfin tunaninsa yana gano cewa akwai mahalicin halittu. In ya ga halittu yana gane wani ne ya yi su. To wannan wanda ya yi din shine abun bi, wannan wanda ya yi din shine abun bauta. To kai ma ka tabbata akan wannan tunani na wanda ya samar da samammu. To sai yake ce mana biwujudi ilahi lil kauni, a Ubangiji abun bauta ga kasantattu, likauni alimin qadiru, masani ko mai iko, la tabdila li khalqillah, babu canji ga halittun Allah. Fa inna kullu insanin yajidu min nafsihi zalika, kowane mutum ya san haka a ransa, ya san yin sa aka kuma ko wanda ya shi wani ma yin sa aka yi. An lura? Yace biduni tabdilin, ba tare da canji ba, shine la tabdila, ma'ana kowa na fitar Allah ya sa masa ita a cikin abin da ya shafi nafs nasa. Kuma mutum ya ɗauki misali mana da ya take da suna kwamfuta. Fitilar da bature ya yi kwamfuta a kai, kana sa abin da ba shi ba za ta harbo shi. In kai mata wata rubutun wata kalma da ba ta a ciki, ya take rubuto ta? Jan layi take sa mata, saboda me? Bata san da zaman wannan ba. To haka nan take duk wani ɗan adam kana kawo masa abin da ba na Allah ba, zuciyarsa tana ganiya. Ka gani ko? Haka manzon Allah ya gaya mana ai, ya ce mana, ya ce abin nan, abin da ya shafi alheri shine abin da ya nutsu a zuciyarka. Wal ismu shine ce ma haka fi nafsika, abin da ya ki zama yake sama yana ƙasa. To folder ba tasa bace, ba ta san da shi ba, virus ne aka sa. Da an jima ma antivirus za ta zo. To me antivirus din mumini? Shine ƙarfin imaninsa da yaƙininsa da riƙonsa ga Allah. To sai wannan antivirus din da yake so ya sa masa shakku zai zo ya ka, sai wannan antivirus din sai kama wannan sharrin shaidan din da ya zo, sai ya toye shi, shikenan ya gama yawo. An lura? To wannan alal ƙalla shine la tabdila li khalqillah, ba wanda ya isa ya canza, haka Allah ya yi. Hatta annal mushriku aidan la yaqdiru an yubaddila khilqatihi, har mushriki bai sai canza ba. Ka gani? Wadda wa fitratihi, da fitrarsa, wadda zalika dinu wa zalika allazi qulna bi iqamatihi, wadda ita ce muka yi magana akan a tsayuwa akanta. An lura? Shine kamar ƙarshen aya kenan ko? Akwai sauranta ko? Yawwa, ya ce mana na yawwa, da ya ce ka miƙa ɗin, ya ce munibina ilaihi, kana mai biyayya, raji'ina ilaihi, kuna masu koma zuwa ga Allah. Yanzu ba sai ne yana cewa Gama arruju ila Allah. An lura? Kamar can da ayar da Allah ta'ala yake cewa Annabi Luqman da yake ɗansa ko abin nan wasiya, ya ce masa wattabi' sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya bi hanyata, wanda ya karkato zuwa gare ni. Menene kenan? Mai kira a koma zuwa ga Allah. Ku bi tafarkin mai kira zuwa ga Allah. To shine shi ma yake ce bal munibina ilaihi. Yanzu nan ana magana ne da Annabi da Ali, su kira jama'a zuwa ga fitra, asalin fitra. Menene haƙiƙani? Su sai akwai jawabin da suka taɓa ko mai suna daga ina muke, me muka zo yi, ina za mu je, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ce ya ɗauka ai. To shine irin mai wannan, shine mai asalin da'awa, ya dawo da mutum asalin fitra, ya dawo da mutane hankalinsu su waye, su gane dan me aka yi su. To aka ce wannan shi za mu bi, ittabi sabila man anaba. Ka gani ko? Munibina ila raji'ina ilaihi bitauba, da tuba inda an yi sabo, ka annal asi dhahaba an tariqi, domin shi mai sabo ya sauka shalda, dhahaba an tariqil haqqi, ya sauka shalda. Fa idza taba, in ya tuba, raja'a, to ya dawo ilaihi zuwa gare shi. Wattaquhu ay khafu minhu, fala taf'alu ma la yartadihi. Ku kiyaye Allah, kar ku aikata abin da ba zai jawo muku yardar Allah ba. Kar ku aikata abin da bai jawo muku yardar Allah ba, fishin Allah zai jawo muku. Me za ku aikata kenan? Ku aikata abin da ya ce ayi, ku bar abin da ya ce a bari. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah. Wala takunu minal mushrikina, kuma kar ku kasance daga cikin mushrikai. Shirka ta tauhidi ko nubuwa ko abin da ya shafi imama. Wannan abin da kan yawan maimaita shi domin sun ɗauka kawai shirka ana Allah ne shi kadai. Ha annabi zaka iya ma shirka, kuma kana iya wa amirul mu'minin shirka, wanda kuma ita ta amirul mu'minin ita ce ma mafi haɗari, ita ce mafi haɗari. Ka jajibo wani mutum ka ga wai shi ma ɗaya ne bayan annabi shi da Ali, to ka samu matsala. Wala takunu minal mushrikina alladhina yaj'aluna lillahi sharikan, wanda suke sa wa man Allah ta'ala sharikan, ko yaj'aluna li rasulillahi sharikan, ko yaj'aluna li waliyillahi sharikan. Kar ka yadda ka zama ɗaya daga cikin su. Min alladhina farraqu dinahum. To yaya siffar su take? Yace su ne kakka shiga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, bi an taba a kullu firqatin wa tariqatin, ta yadda kowace firqa da wace da ɗariƙa ta bi me a wa kanu shi'an, sun rarraba kan sun zama shi'an, shine aka yi mata fataha. A nan gun masu sukan shi'a gaban kirkiri, ko da yake kila mutane nasu karatu ne ba sai shi'an, ai jam'i ne shi'an, shi'an ya mata fataha, jam'i ne na shi'atu. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Shi'awa annabi Nuhu, shi'awa annabi Ibrahim, shi'atihi shi'atihi. Kuma wasu na cewa malamai tafsiri da yake mun karanta nan ko mun ga yadda aka danganta shi kansa annabi Nuhu bashi'an Ali ne, annabi Ibrahim yana daga cikin shi'atu Ali. Amma tunda wannan magana mai girma ce, na ga wani yana zagin malam Zakzaki, shi ma daga cikin yan borin yan nakada ɗin da suke hawa nakada yanzu, saboda kada mage ba yanka mata musu aiki, to suna ta hawa nakada. An lura? To shi ma na gani, eh, mutumin da ya ce sayyidina Ali duk ya fi kowane sahabi, eh, ya ma fa annabawa, ya ce hal ulul azami min rusuli ko na ce kai, kaga wannan mutumin ga gemu da jab tunguzaza yana ta magana. Amma yanzu inda zai kawo batun Imamul Mahdi, zaka ji ya ce fa kaifa bikum idza sallama ibn Maryama kalfa imamukum, ya kuka ga kanku idan dan Maryam ya zo ya sallah bayan imamunku? Wa imamun mu? Ajalla ta'ala farajahu asharif. Ba an kawo yaji sallah da annabi Isa ba? In ya ce annabi Isa ya ja ya ce ni na isa, kana dan Fatima ina dan Maryama. Annabi Isa a cikin annabawa a wani aji yake? Ulul azami. To dan alama gashi ko ga mana a tarihi. Kun ce Imam Mahdi zai ce wuce gaba kai sallah, sai ce na isa, kana dan Fatima ina dan Maryam ko? To bai wuce bai shiga gaban dan Fatima balle gaban mijin Fatima. Amma sai ga mutane wai malami ne ba da gemu dumbuza ƙirjin nan da wannan shine da wannan rigar gemun nasa ya kusa rufewa, amma sai ake Zakzaki ya ce sayyidina Ali ya fi ulul azami min ar-rusul.
Kuma da zai zo karatunsa da ya zo nan zaka je na faɗa. Sayyidina Mahdi da a wani ƙaunin an ce shine Isa, wani ƙaunin kuma an ce Mahadin daban Isan daban, wani ƙaunin ma an ce kwata kwata ma ba a yi shi ba. Duk dai sai sun gama magana gaba ɗaya su faɗa kwata. An lura, amma mu ba kwata ba, ko sai kuka faɗa. An gaya mana ko law kana al-imanu bi surayya. An lura, la yanaluhu rijalun, ko aka ce min Salmanin ko kuma min Farisa. To wannan imanin wannan Farisa sun ciro shi sun dasa. In kun iba ba kwata ba ko ma sai kuka shiga. To Farisa ne sun ebo wani haƙiƙa ce wannan shine maganar. An lura, ya ce oke, to shi kenan. Sai gashi kuwa babban ma Allah yana zuwa Farisan nan shi ma ya karɓo nasa da aka ebo na haƙiƙa, ya zai ce to dama haka yake. An lura, wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda Imam Mahdi zai jagoranci Annabi Isa sallah, kuma Annabi Isa ne zai ce ban isa in shiga gaban dan Fadima ba, ina dan Maryama. Jama'a, kaga ai ba rigima anan inda za a sa hankali. To su problem din su, in mutum ya wani kadan nan da yake shi daman dan bori haka yake, idan ya gama a ce ka ce kaza, ka ce kaza fa, aka makalla lokaci kaza ka ce kaza, ba ka tsoro. Ya ce ka san shi'a ne wani lokacin in ba dan an hada da dan hauka haukan ba. Yan shi'a ne in ba a hada yanzu wannan Zakzakin sai a ɗauka ya fi kowa. To da fa aka riƙe ce yanzu wannan Zakzakin sai a ɗauka ya fi kowa. Yanzu ka gani ba ana cewa yanzu daga mutane sun san cewa an kashe shi ya tashi, me zai faru nan gaba? Dan abin da muke masallacin mu ma an daina zuwa. Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. To shine abin da ake cewa aka zama min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Dan izala ma shi'a ne, dan shi'a ma ahli sunna ne. Ba an ga mana faɗa su man sanahu an haya hayati wa ya mutu mamati ko wa yadkhul jannata allati garasa harabi. Ba sharadi ne in kana so ka zama ahli sunna na hakika. To me ya faɗa da ya jero wannan? Yace fali wali aliyin min ba'di ko wa wala ko ba. To waye ahli sunna kenan? Kaga an yi gaskiya wancan mai littafi da ke ce a shi'a hum ahli sunna. To wanda kuma bai ba ba har wala shi ma ahli sunna ne? In ma ahli sunna ne, sai dai sunnatu wani, sai dai sunnatu fulanin fulanin, sai sun tsara fulan tun daga farko ko. Amma ahli sunna na hakika shine wanda ya wannan. To sai ke ce mana ɗin nan allazina faraqu dinahum wa kanu shi'a, sai ka mai da kansu ƙungiyoyi. Da Allah a duk duniyar ƙasar nan wa yake kiran kansa ƙungiya? Su wa suke kiran kansa ƙungiya? A'a, shugaban ƙungiya, sakataren ƙungiya, a matsayin ya ce matsayi na ba faɗi ba, wani ne yake faɗa ce a matsayin sa na mai sakataren ƙungiya. To shi'an kenan, shi'an ka gani, ashe su ma duk 'yan shi'a ne. Sai zo kuma sai ta rigima da shi'a. Saboda menene? Saboda adalci babu, allura, ko kuma jahilci akwai. Ko adalci babu ko kuma jahilci akwai. Jahilci na me? Ban san wani aya ba kenan, sun santa. To me yasa suke murzi suke zagi shi'a? A ranar ma duk yan shi'a ne. Wa kanu shi'a a gaje kuma kullu hizbin ma ladaihim farihuna. Kowane ɓangare yana alfahari da ɓangaren sa, bai yadda ba a haɗu da wani ɓangare. Ku ga ɓangaren da baya alfahari da ɓangaren sa, bai ce iya shi ne a daidai bai ke kira kowa a zo a zauna. Wani ɓangare ne? A'a, amma kawai saboda tsabar rashin adalci, ga yanda suke, mu kuma ga yanda muke, ga yanda aka ce mu zama muka zama haka. Mu kira ce ba za a haɗa kai da kowa da kowa ba, ai ta kokowa, saboda an ce an haɗa kai da kowa da kowa. Saboda menene? Mutum ne dilarsa ya san bage ne a ciki, an san bage ko? Yawwa. Akwai kuma mai grade 1, akwai mai grade 2, akwai kuma wanda ya ji gaba ɗaya ma sabo ne gaba ɗaya kayansa. Sai aka ce za a buɗe kasuwar duniya, amma a zo a haɗu kowa lokaci guda za a buɗe ko? Sai wannan mai bage ya ce shi wallahi bai yadda a haɗa da mai sabon nan ba. Me yake tsoro?
A gana shi ba.
A gani ko ya ce bai yadda da mai grade 1 ba, balle bai yadda da mai grade 2 ba, ko balle ya ce mai grade 1, balle da ne kuma mai sabo all, shi ba ma grade grade din babu, a shi garanti ne ma. An lura? To in ya ce wancan mai bage sai ya ce shi bai yadda ya haɗa kai da kowa ba, wa aka tona asiri? Kowa zai ce ha malam ka ji dumame ba ne ko? To wannan alal akalla Shi ne to Allah ya hana irin wannan. Duk wanda ka ce fi bai da a haɗu ba, to lalle ya san haɗuwar ce shi a wajensa akwai haɗari, yasa zai ta haɗa rai ya ce bai yadda a haɗu ba. An lura? To min alladhina farraqu dinahum bi an taba'a kullu firqatin wa tariqa, kowace ɗariƙa da ɓangare sun bi ɓangaren su, kanu sha sun suka zama ƙungiyoyi. In baka san me shi'an ba, shine firaqan, kowane ɓangare ɓangare. Kullu hizbin, kuma kowane ɓangare. Ba akwai hizba ba yanzu ma? Ko ba akwai hizba ba da take aiki na hana ɓanna? Ko wani abu da wai to wani bawan Allah yake cewa, wato su waɗannan mutane sun ɗauka za su iya raba cikin gwamnatin zalunci, wai su yi addini, su yi ɗan karere, ko ba zai yiwu ba. Kuma in suka yi faɗa da gwamna sun zalunce shi. An aka kira shi da cewa bai san addini, an zalunce shi. Saboda me? Ai daman can ba addini aka kira ai ba. Ko siyasar addini ce? In suna jira cewa za a zo a yi addini a tabbatar da addinin musulunci, ai da ba za su tsaya takara ba. Ka lura? To amma yanzu sun shiga tsaka mai wuya. Ita al'umma tana da ƙishirwar addini, su kuma da gwamnoni da shugabannin ƙasa da sauransu suna wakiltar kafircin duniya. Shi kuma kafircin duniya bai san a yi addini. Duk wani abu inda addini, inda a ce da gaske ne, Sheikh Abdul Jabbar hafizahullah, Allah ya kare shi ya turmuza hancin maƙiyansa, da da gaske ne ma Sheikh Abdul Jabbar ya taɓa kima manzon Allah, Amerika da Isra'ila ba za ta bari a yi masa hukunci saboda ya taɓa kima manzon Allah ba. Ba su isa su kashe shi ba, sai dai su ajiye shi. Saboda me? Hukuncin Allah da Annabi ne suka ce a yi. Sun san kuma zartar da hukuncin da Allah da Annabi suka ce a yi yana jawo al'ummar musulmi ɗaukaka da daraja da cin nasara. Daidai da ƙwayan ɗincinan farce ku ba za su baku ku yi abin da zai kusanta ku da Allah ko ya yake ba. An lura? Sai dai a yi siyasa da Annabi ɗin. Duk mutanen da ake ruɗu, in ka ji mutum an ce wai ya zagi manzon Allah an kashe shi, to talakawa ne zai kai masa hari wubu kafin jahiliya ta ji. Amma yana zuwa hannunsu shikenan ruwa ta sha, ko a canza masa ƙasa, ko a canza masa gari, ko wani abu makamancin haka. Shi yasa su ma a lokacin su Gandujen suka so a ce talaka sun dira wa mana Abdul Jabbar. Ai abin da suka dinga ta faɗa din yana kaza, aka haɗa kaset ɗin aka fara saki a gari. Ai abin da suka so su talaka kawai su kai hari su yi musu aikin, a kashe shi, a ce ana zargin sa ne da ya zagi manzon Allah. Ko da ta bayyana daga baya kuma ba haka ba ne ba, shikenan, shi kuma bala'in da zai biyo baya sai ya biyo. Kuma inda talakawan sun yi hakan, to da yanzu bala'in da ake ciki a Kano kuma ya linka wanda muke, da yanzu bala'in da ake ciki a Najeriya ya linka wanda muke. Domin me? Ba haka ba ne, zalunci ne. Kuma sannan an yi wasa da Annabi, an bar jaki an daki taiki, an bar Bukhari an kashe malam sarkin gida. Bukhari shi ya zagi manzon Allah, tunda shi ya gutsura maganganu ya haɗa zagi, sai aka bar shi aka kashe wanda shi kuma yana kare kima Annabi ne. To ya kuke gani, yardar Allah za a samu kofin Allah? To shi yasa su Ganduje da yan SS ɗinsu suka dinga yaɗa a gari, suka nuna kuzuzuta abin, saboda mai ita al'umma ta fusata ta je ta afka malam sarkin gida. In suka kashe shi, alabashi wanda suka jagorance su, su kuma sai a kama su a masa ɗaurin rai da rai. Dan me? A faranta Amerika da Isra'ila. Kun lura? Ina faɗin an gane wannan maganar. Su wanda suka jagoranta aka je aka yi kisan, su kuma sai a kama su a ce sun ɗau doka a hannunsu, sai a je a masa ɗaurin rai da rai har abada. Dan me? Suna da kishin addini. Ashe inda da gaske ne ma ba su bari a taɓa annabin ba. Sun yi amfani da kun kawo da malami mai kare kima manzon Allah. Lokaci guda kuma waɗanda suka ce suna ƙaunar annabi su a ashe wannan ma daga muke shirye shirye da a zaga. Bayan sarkin gida ana wannan hargitsin ba a sannan Jalo ya fito da littafi ba na cewa iyayen annabi yan wuta ne. Kaga an yi magana a kai. To kuma haka kawai sai Allah ya ƙyale wannan abun inda ya yiwu. To malam sarkin gida isho ɗinsa ya fi ƙarfin Abba Gida Gida. Al'amuran sarkin gida, yan uwan mu yan Ashabul Kahfi su sani, ba gwamnatin Kano take riƙe da sarkin gida ba, har tana ɗin da ta tafi. An lura, kafircin duniya ne, Amerika ne da Isra'ila da Saudiya. Kuma kwato shi sai ubangijin da ya kwato malam Zakzaki. Addu'a ne namu da neman kusanci da Allah, amma wannan kazaman ba su da abin da su tsinana mana. Kuma daina ɓata lokaci kuna kusantar wani, ko gwamna ne ko wane ne shi, kowace kala hula yake sawa, kar ya ruɗe ku.
Balle kuma ku ce za ku yi irin shiga, saboda me? Shi ma'aikaci ne na wasu, kuma bai isa ya saki sarkin gida ba, ko da yana so kuwa, kuma yana so din ya saki. Kamar yadda kaga wannan abin da ake da sunan Hizba, can ana masa tsawa ya haka addini za a jihar taka, kuma in yi magana su kuma ce eh ba ya san addini. Yan ada su ta dama mun gaya muku a fara waƙoƙi gida gida ba kila masa ce gida gida ba musulmi ne ba, ya hana Hizba a ta aikin ta, kila kafa su ce na ba su kari. An lura ƙarshen da yasu ce haka, kuma in suka yi haka sun zalunce shi. Domin asalatan daidai ainihin na gaya muku, kowa yana rantsa ya jihada aimanihim ko imanihim, jihada ƙarshen rantsuwa. Ba na ce muku in sun yi rantsuwa da Ƙur'ani ba fa suna rantsuwa ne za su kare mutuncin talakawa ba, suna rantsuwa ne za su kare hadafin kafiran duniya da suka ɗora su. Kafiran duniyan nan kuma Ingila ce fa ta zo ta rusa daula Islamiyya ta Shehu Usman Dan Fodiyo, ta tabbatar da maguzancinta na Ingilishi, kuma duk wanda zai sun tabbatar ya cika musu sharaɗin cewa zai iya kare musu wannan tsarin. Kuma bayan haka in zai wai sun bashi littafin da ya imani da shi, in musulmi ne, ga Ƙur'ani, rantse za ka kare mana, za ka riƙe mana amana. Ya rantse da Ƙur'ani zai riƙe musu amanarsu. Wacce ce amanarsu? Kishiyar abin da ɗan Fodiyo ya bari da suka zo suka dasa a ƙasa. Tutar la ilaha illallah aka ƙona, Ƙur'ani aka buɗe, wani ya fito da bindinsa gaban jama'a a Lakwaje, yawa Ƙur'ani fitsari ya ƙona, ya ce a matsayin shi da kuke bi da Shehu Ɗan Fodiyo ya kawo muku, yanzu ga littafin da za ku bi. Wannan tuta ta la ilaha illallah da Ɗan Fodiyo, ita ma aka mata fitsari aka ƙona, aka ce ga da za ku bi, kuma ita ce ake bi, kuma ita ake rantsuwa za a kare. Saboda haka duk wanda ya zargi mana Abba Gida Gida ake jago cewa wai baya son a yi aikin musulunci, to sun zalunce shi. System ɗin ƙasar gaba ɗaya ba musulunci a ciki, ko ba a isa ba a kawo. In ana so a yi musulunci, suna karanta mana hadisi, abin da ya gyara farko ko shi yake gyara na ƙarshe. Kuma Yahudawa, Turawan Isra'ila na Ingila, ba da ƙarfin tsiya zai kwata ba, to mu ma da haka ne za a kwata. Shi za ana fama da malam Zakzaky aka haka. Ita shari'a musulunci ta sha jini. Na sha mamaki na ga wasu Isfail Barazu, ko kun san su, sun fito suna jogin. Wasu Isfail Barazu ne, ina Allahu akbar, ina yan badala, ku fito wai yan badala. Na ce kai, amma lalle Allah yana muku tunani. Kun zama yanzu kai kana gwarron musulunci, kai da kake faɗa da America da Isra'ila, yanzu ka kare faɗa da yan daudu da karuwai. Wannan ai da hankali, kana gwarron addini, amurwa na Allahu akbar, amma wa ake nema da karuwa da ɗan daudu? Ka fito ka tunkari sojoji masu tsare wannan tsarin da jahiliyar Ingila ta kawo, amma kuna zargi, kuna zagin Abba Gida Gida akan ya ce bai ji daɗin abin da aka yi ba, to kun zalunce shi. Shi ma ba yin kansa ba ne ba, iyayen gidansa ne, kuma akan wannan suna iya kashe shi ko su ƙwace ma kujera. Kuka san matin jatin jan da aka dinga yi kan a ce masa shi din ne? Kuka san taye taye nawa aka yi masa? Shi ne kuma za ku sa ya ci amana iyayen gidansa? In kuna son addini, ku zo a yi addini a tabarkin addini, amma ku daina zuwa kuna takura 'yan siyasa, kuma ku shiga cikin 'yan siyasa, ku daina zuwa kuna takura musu, ku zo ku a yi gwagwarmaya. Muna can suna, muna nan suna can, haka ake addini. Amma in ba haka ba, to kuna yaudarar kai. Kuma wallahi ƙwace na gaya muku, za ku sha mamaki. Za a ɗauka muku wani mataki na bayan gida ta inda ba ku sani ba. Na ga a yankin Zungeru ko wasu yan Izala da an musu lukuni, sojojin Izala ne wai kawai daga sojojin suka zo za su dan wuce fa, suna ba da hannu, sai suka ce ya labai a rinka dan bi a hankali saboda yanayin mutane. Ya ce eh, ba wulaƙanci kawai. Suka je sai ƙaro ƙarfi, suka dinga zabgar suna ta duka, suka ragargaza, suka faffasa musu jiki, wai sun tare musu hanya. Yan agaji ne fa aka tara musu gajiya, suna nan an ɗora a sama a wani gari Zungeru, can yankin Neja ne, ko ba ku lura ba? Wai sun tare a sojoji hanya kawai daga sun suna yana kasan su in suna tafiya su mahaukata ba sa bi a hankali ko su waye a waje. To shine yanzu ke kare kansa, ai mu ba tare hanya muke ba, amfani muke da hanya. To ai wannan ma za ta amsa shi. Wa ya faɗi wannan kalma? Sai ne ya ce ba tare hanya muke ba, amfani muke da hanya.
Ko ba a je kawai kowa, to me yasa ba ku samu naku ba? Sai da kuka ari ta malamin mu. Ku faɗi wani abu, amma wannan malamin mu ne ya faɗa, ba ta hanya muke ba, amfani muke da hanya. In kuma ba haka ba, to shikenan, abin da ya faru da mu kenan kuma ya faru da ku. Ko? In ko da gaske ne, in dai za ka yi addini ashe hakan take. Ko? To wannan hanya haka take. Amma ni ban ga dalilin da zai sa wai mutane ku fake da wani abu ba, ku ba hanya tubus tubus, kuma ku zo ku rinka zaluntar 'yan siyasa, alhalin sun gaya muku su fa ba addini suke ba. To ya za a ka bi mutum ci da ce ba ruwansa da addini, kuma ka ce dole kai kuma sai ka bi shi ga addini? Ko? To shikenan, za a kai gabar da za ku gane. Na san dai kujerar nan tasa da ya batta, duk bala'in da za a yi gara ya faranta iyayen gidansa, tunda ba ku san sharuɗan da aka sa musu ba. Haka nan kuma ƴan uwan ƴan Ashabul Kahfi, ku daina cewa gida gida ya ci amanar malam sarki, daman ba shi ne zai fito da shi ba. Kuma Allah ya hana mu shirka ko? Ba mu taɓa sa tsammanin wani mutum zai raga mana ba. Ko da lokacin da su sai suke hannunsu, ba mu taɓa sa tsammanin wani mutum ne zai saki sayar ba. Ta haka nan kuma abin da ya sa aka kama sayid, abin da ya sa aka kama sarkin gida, menene? Fito da hakikanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kafaran duniya ba sa so. To Allah ne kawai gejin da ya ɗaya ba sarkin gida in ya ƙare, gida gida ne akai, wani ne ya hau ko canzawa akai, za ga sarkin gida ya fito ya ci gaba da abin da yake yi, ko uban wani bai isa ya hana ba. Makaranta ce ya je yake yi. Amma tabbai waɗannan mutanen wallahi ba ka kuɗi na sa tsammanin wani kyautata da ya gare su, har abada ba za a samu ba. Don haka ma mutum in zai tsaya ba Allah kai tsaye a gani ko, kamar yadda wannan ayat ta umarce mu ɗin nan da aka ce mana ɗin nan, baƙin waje haka laddini hanifa, yawwa, ka karkato da addini zuwa ga addini ba ɗoɗar fuskarka, to ku dawo kan hanya mai kakkiya san bai ba wani ratsa-ratse, ba wani rufa rufa, addini sak, to shine za ka yi. Amma kawai kana bi wai shari'a musulunci an ɗan raba ta da ƙyar, sai an ce to shikenan mun yadda. A ba ita da ita ce za ta ba da komai da umarni da waye, a gani ko? To wannan shine ya ce wa huwa al bada'u, haka ne, wa huwa alladhi yabda'u al khalqa. Ko mun gama? Okay, to min alladhina kullu hizbin ma la farhihu. To shikenan, bari mu bata a nan gun, sai Allah ya kai mu abin da ya shafi gobe. Duk aya wani lokacin ba wai muna ɗauko abu ne wanda ranmu yake so sai mu je ba, sai ta yi kamar abin da yake faruwa ne, to sai ya zama mun yi amfani da wannan abin domin mu ƙara ganewa. To kuma Allah ne yake ba mu muwafaƙa, sai gaba na samun aya sai ta daidai da daidai lokaci da wasu abubuwa da suke faruwa, to sai mu yi amfani da wannan dama. To Allah ta'ala ya ƙara ba mu dama, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ya taimaki sai ya ƙara masa lafiya. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.